Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin ɗanyen mai ya fada a Laraban nan bayan da Iran ta sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta ba wa jiragen ruwan kasuwanci damar wucewa ta mashigin Hormuz. Iran ɗin ta musanta rahotannin cewa tana tattaunawa da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump domin tsagaita wuta. Yayin da ya rage kwanaki kaɗan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta gudanar da babban taronta na ƙasa da za ta zaɓi shugabannin jam'iyyar na ƙasa, wasu daga cikin 'ya'yanta sun koka akan yadda aka hana su yin takara duk da cewa sun cika ƙa'ida.
Muka biya 2.5 million, muka zo zan jam'iyya muka ce to a bamu fom ɗinmu. An fara kame-kame, sai dai a juya kanin a juya ka can.
Mun biya kuɗi, nomination form bai shigo ba, a samu a yi screening mata gagara. Ba kama ga wanda za ka yi magana da shi ba balle ya baka bayanin me ake ciki.
Har wa yau a Najeriya za ku ji cewa hukumar zaɓen ƙasar INEC ta yi ƙarin bayani kan sabbin tanade-tanaden zaɓen ƙasar na 2027 da ke tafe.
Yadda za su gudanar da zaɓukansu na cikin gida, batu na yin rijista na jam'iyyar siyasa, akwai kuma magana na yadda in jam'iyyun siyasa biyu ko uku suna so su haɗe.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Farashin ɗanyen mai ya faɗi daga buɗe kasuwarsa a Laraban nan yayin da kasuwannin hannayen jari na nahiyar Asiya suka ɗan farfaɗo bayan da Iran ta sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta ba wa jiragen ruwa na kasuwanci damar wucewa ta mashigin Hormuz. Tehran ta ce za a bar jiragen ruwan, ciki har da na dakon man fetur, su wuce ta mashigin muddin suka nemi salewar hukumomin Iran. Tun da farko an ji shugaba Trump na cewa ya samu wata muhimmiyar kyauta ta miliyoyin kuɗi daga wasu da ya ce yana magana da su a Tehran kan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin.
President Trump repeated his claim that Iran had agreed to never develop a nuclear
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce Iran ta amince cewa ba za ta taɓa samar da makamin nukiliya ba. To amma daman can Tehran ɗin ta jima tana faɗin shirin nukiliyar ta na farar hula ne ba wai makami ba. Sai dai mahukunta a Tehran sun musanta kalaman shugaban ƙasar da kakkausar murya. Suna mai cewa yana faɗin hakan ne kawai domin wasa da hankalin masu zuba jari da kuma farfaɗo da farashin mai a duniya. Hukumar sa ido kan ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta sanar da ita cewa wani makami mai linzami ya bugi wata tashar wutar nukiliya a birnin Bushehr da ke kudancin ƙasar. Shugaban hukumar Rafael Grossi ya sake jaddada kira da yin matuƙar taka tsantsan domin kaucewa haɗarin da ya shafi makamashin nukiliya. An ji ƙarar fashe-fashe a gabashi da arewaci da kuma tsakiyar birnin Tehran a daren Talata, yayin da Isra'ila ta tabbatar da cewa ta ƙaddamar da sabbin hare-hare. Ana ta ɓangaren Iran ta ce ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila da Kuwait da Jordan da kuma Bahrain. Ɗaya daga cikin makaman ya bugi wani tankin mai a filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Kuwait, lamarin da ya haddasa gobara. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar ta ce an shawo kan gobarar kuma ba a samu asarar rai ba. To a nan kuwa ƙasashen Faransa da Kanada sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila na mamaye kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani, suna mai cewa dole ne a mutunta ikon 'yancin ƙasar da kuma iyakokinta. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce irin wannan mataki babu abin da zai haifar face manyan matsalolin jin kai ga al'umma. Isra'ila ta ce sojojinta za su karɓi iko da yankin ne har sai an kwantar da wato har sai an kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah. Tuni sama da mutum miliyan 1 suka tsere daga mahallansu sakamakon yaƙin. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya rawaito cewa har-haren da Isra'ila ta kai da sanyin safiyar Laraba sun kashe aƙalla mutum shida a birnin Sidon. A gefe guda kuma wata mata 'yar Isra'ila ta mutu a arewacin ƙasar a jiya Talata sakamakon harin makamin roka da ƙungiyar ta Hezbollah ta kai. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakamakon zaɓen ƙasar Denmark ya nuna cewa ƙawancen jam'iyyun masu sassaucin ra'ayi da Prime Minister Mette Frederiksen ke jagoranta ne ya samu mafi yawan ƙuri'u.
Ƙawancen ya lashe kujeru 84 a majalisar dokoki, amma bai kai kujeru 90 da ake buƙata domin samun cikakken rinjaye ba. Jam'iyyar Firaministar ƙasar wato Social Democrats ta samu sakamako mafi muni tun daga shekara ta 1901, to amma duk da haka ita ce za ta jagoranci kafa gwamnatin gamin Gambiza.
Jeg er fortsat parat til at påtage mig ansvar som Danmarks statsminister.
Ta ce a shirye nake na ci gaba da riƙe ragamar jagorancin Denmark har nan da shekaru 4, sai dai akwai jan aiki a gabanmu wajen kafa gwamnati. A ɗaya ɓangaren kuma jam'iyyun masu ra'ayin mazan jiya sun samu kujeru 77 na zaɓen da aka yi. Wani hari da Ukraine ta kai ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa ya haddasa gobara a wata babbar tashar jiragen ruwa da ke tekun Baltic a arewa maso yammacin Rasha. Gwamnan yankin Leningrad ya ce ana ƙoƙarin shawo kan gobarar da ta tashi a tashar Ust-Luga, yana mai ƙarawa da cewa ba a samu rahoton asarar rai ba. Tashar dai na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin fitar da kayayyakin Rasha zuwa ƙasashen waje, ciki har da taki da man fetur da kuma kwal. A ranar Litinin Ukraine ta kai hari makamancin wannan wanda ya haddasa gobara a tashar Primorsk, wadda ita ma wato wadda take kusa da ƙasar Finland. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da nuna mugunta matuƙa bayan da ta kai ɗaya daga cikin munanan hare-harenta a ranar Litinin. Rahotanni sun ce Rasha ta harba kusan jirage marasa matuƙa 1,000 a awa 24, wato a kwana guda kenan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa gwamnatinsa na tattaunawa da abin da ya kira wasu mutane da suka dace daga Iran, inda a cewarsa sun zaƙu a kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe makonni kusan 4 ana yi. Ya kuma ce masu shiga tsakani daga Iran ɗin sun gabatar wa Amurka ta yin wata kyauta mai gwaɓi domin cimma tsagaita wutar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugaba Trump, wanda ya yi jawabi ga manema labarai a ofishinsa, ya hakikance cewa an riga an fara tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin, kuma mataimakinsa JD Vance da sakataren tsaron Amurka Marco Rubio na cikin jami'an da ke wakiltar Amurka. Kalaman nasa na zuwa ne duk da cewa tun a jiya Talata Iran ta fito ta musanta wannan ikirari. Mr. Trump dai bai bayyana ko su waye ke wakiltar Iran a tattaunawar ba, amma ya ce da alama sun san abin da ya dace da su. Ya kuma nanata ikirarinsa cewa Iran ta amince ba za ta kera makamin nukiliya ba, kuma har ta yi wa Amurka tayin kyauta mai tsoka. Da aka tambaya ko yana ganin yarjejeniyar zaman lafiya za ta yi aiki a wannan yanayi, sai Mr. Trump ya ce an riga an yi nasara a yaƙin, don haka babu abin da ya rage. Amma a zahiri babu tabbacin hakan idan aka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa yanzu haka a Iran ɗin. Har yanzu dai Iran bata buɗe mashigar Hormuz ba, kuma ta sanar da cewa an kai mata hari a cibiyarta ta nukiliya. Hakanan kuma duk da ikirarin shugaba Trump, rahotanni sun ce an tura ƙarin dakaran Amurka zuwa yankin, wani abu da ke nuni da ci gaba da yaƙin. A jiya Talata dai Iran ta shaidawa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa nan gaba za ta bari jiragen ruwan da ta aminta da su su riƙa jigila ta mashigar Hormuz, amma da sharaɗin biyayya ga ƙa'idojin da ta gindaya.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, yayin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta gudanar da babban taronta na ƙasa inda ake sa ran za ta zaɓi sabbin shugabanninta na ƙasa. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar sun koka akan yadda aka hana su yin takara duk da cewa sun cika ƙa'ida. 'Yan takarar dai sun ce duk da bibiya da suka yi, babu wasu ƙwararan dalilai da aka ba su kan dalilin da ya sa aka ƙi ba su damar tsayawa takarar. To sai dai jam'iyyar ta APC ta musanta wannan zargi. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Masu neman takarar wasu daga cikin mukaman shugabancin jam'iyyar ta APC a Najeriya sun yi zargin cewar tun bayan da suka biya kuɗin fam ɗin tsayawa takarar da na gani ina so, suka yi ta ƙoƙari na karɓar fam ɗin, amma hakan ya gagara. Idris Jibril daga jihar Kogi ɗaya ne daga cikin masu koken.
Jam'iyya ta ɗan yi adalci a matsayinmu na matasa, aka mana waiver, aka ɗan rage mana kuɗi. So muka biya 2.5 million na form ɗin nomination da kuma 100,000 naira na expression of interest.
Wato kuɗin na gani ina so.
Kuɗin na gani ina so. Muka zo zan jam'iyya muka ce to a bamu A fom ɗinmu an fara kame-kame, babu wani takamaiman dalili da za a ce gashi nan, sai dai a juya kanan a juya ka can.
Ko a da aka tantance a ranar Talata, kamar ku kun yi yunkurin zuwa ku je ku gabatar da kanku tun daga kuna da shaida?
Daga wajen muka fito yanzu nan hakan nan ba a ko neme mu ba a ce a'a wa'annan kuma fa mun je mun gabatar da kanmu aka ce ba a yi da mu, ina fom ɗinka, ina kaza. To in babu fom ba a tura sunanka ba kenan.
Malam Salahuddin Sha'ibu Fulana daga jihar Taraba ya ce ya samu takardar na gani ina son, amma sai dai har kawo kammala tantance 'yan takarar bai san makomarsa ba.
Matsayina na ɗan takara, mun biya kuɗi aka samu expression of interest form, nomination form bai shigo ba, sannan a samu a yi screening ma ta gagara. Ba kama ga wanda za ka yi magana da shi ba balle ya baka bayanin me ake ciki. Kamar mutum da aljan ake. Ko da na je lokacin ba ma kowa a wurin, a nan Transcorp Hilton Hotel, wajejen venue wajejen guda uku aka ce ka je nan a ce ba sa nan, ka je can a ce ba sa nan, ka je nan a ce ba sa nan.
To ko sun yi sun gama ne kai ne ka makara?
Eh to ba maganan makara ba ne, akwai waɗanda suka riga ne zuwa amma ba a tantance su ba. Kusan duk wanda yanzu yake ƙoƙarin shiga cikin wannan gwagwarmayan ba a sayan masa da ma fom ba, ko ya biya kuɗin ba a bashi fom ɗin ba balle a yi maganar tantancewa.
Muhammad Shamsuddin Usman shi ma daga jihar ta Taraba kiraye ga uwar jam'iyyar tasu da ta yi musu adalci.
Idan har tana so a yi nasara a zaɓen 2027 mai zuwa, to tun yanzu sai a fara ɗinke cikin gida. 'Yan takara na National Youth Leader daga Arewa mun kai wajen guda biyar. A nuna mana mahimmanci mu ma 'yan jam'iyya ne. Idan ba a mana ba, koda platform suna nan. Kuma idan muka ga jama'an da suke bayan mu ba za a musu adalci ba. Idan aka fara tun a nan, to ya za a yi da zaɓe idan aka ci zaɓen ma tukuna?
Bala Ibrahim shine daraktan yada labarai na jam'iyyar ta APC a Najeriya, ya mayar da martani.
Ƙoƙarin da jam'iyya ke yi shine na ganin cewa an yi adalci. Adalci ga 'yan jam'iyyar, adalci ga waɗanda suka nuna sha'awarsu ta tsayawa takara. Bayan an naɗa kwamitin da zai tantance 'yan takaran, ana kuma naɗa kwamitin sauraron ƙorafi daga waɗanda suka tsaya takarar. In suna ganin akwai abin da aka yi wanda bai musu daɗi ba, to za su iya kai ƙara gaban wannan kwamiti, kwamitin kuma zai duba. Idan har ba a yi musu adalci ba, to kwamitin daga nan zai taɗiye abin da aka yi.
Wannan batu dai na ƙara fito da wutar rikicin da ke ci gaba da ruruwa a cikin jam'iyyar ta APC, wanda idan har ba su ɗauki matakan da suka kamata ba, ita ma APC ka iya tsintar kanta a cikin rikicin cikin gida kamar yadda sauran manyan jam'iyyun ƙasar ke fama da shi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun siyasa a Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta INEC ta yi ƙarin bayani kan sabbin tanade-tanaden zaɓen ƙasar a wani yunkuri na ganin an gudanar da shi, wato an gudanar da zaɓen 2027 cikin adalci. INEC ta ce cikin sabbin tanade-tanaden da aka tattauna kansu da jam'iyyun siyasar ƙasar sun hada da zaɓukan cikin gida da ma batun rajistar zaɓe da kuma yi wa su kansu jam'iyyun rajista. Zainab Aminu jami'ar watsa labarai ce a hukumar zaɓen Najeriya INEC, ta kuma yi wa Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani.
Eh, tattaunawar ya ta'allaka ne kan tanade-tanade na gudanar da zaɓen wanda ya shafi jam'iyyun siyasa ɗin. Musamman duba da an yi sa hannu a sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026, wato shugaban hukumar zaɓe ya miƙa wa wa'annan shuwagabanni na jam'iyyun siyasa ɗin wato tanade-tanaden zaɓen shekara ta 2027 saboda yayi daidai da sabuwar dokar zaɓe na shekara ta 2026.
To kamar menene suka ƙunsa waɗannan tanade-tanaden da aka gabatar wa jam'iyyun?
Sun haɗa da yadda za su gudanar da zaɓukansu na cikin gida, akwai batu na yin rijista na jam'iyyar siyasa da kuma magana ko kuma mu ce batu na yin derijista, wato kaman yin rijista da kuma soke rijistar jam'iyyu na siyasa ɗin. Akwai kuma magana na kaman mu ce maja gamayya, yadda in jam'iyyun siyasa biyu ko uku suna so su haɗe su zama jam'iyya ɗaya.
Su jam'iyyun da kuka tattauna da su ɗin, kamar menene martanin su game da waɗannan sabbin ƙa'idojin da aka gabatar musu bisa sabon dokar zaɓe?
Eh, sun yi na'am da wa'annan tanade-tanaden da aka tanadar.
Domin kuwa duka abu ne wanda ya samo asali daga dokokin zaɓen da kuma dokoki na ƙasa da kuma ita hukuma yadda ta zauna ta duba yadda za ta ringa tsara ayyukanta. Sun yi na'am da shi, inda kuma suka ga kamar suna da ƙorafi dama bai rasa nasaba wataƙila da shi kanshi dokar zaɓen na shekara ta 2026. Kuma dama akwai wurin da za su je domin su kai wannan ƙorafin, domin hukumar zaɓe ba ita ke yin dokoki na zaɓe ɗin ba. Kamar yadda muka sani, majalisa ne na wakilai da dattawa suke da alhakin yin gyare-gyare a dokoki na zaɓe ɗin.
Kamar wani tasiri ne waɗannan sabbin dokokin za su yi wajen samar da sahihan zaɓe a 2027?
Eh, suna da matuƙar tasiri, domin kuwa in ana son ingantacce kuma sahihin zaɓe dama yana farawa ne tun daga shirye-shiryen gudanar da zaɓen. Musamman batu na zaɓuka na cikin gida, kamar za mu ce shi ma muhimmin jigo ne wurin gudanar da zaɓe. So muna sa ran shi wannan tanade-tanaden da kuma sabon dokar zaɓen za su daɗa inganta ayyukan hukumar zaɓe ɗin wurin gudanar da sahihin zaɓe.
Hajiya Zainab Aminu kenan, jami'ar watsa labarai a hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. To yanzu haka a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Iran ta musanta raɗe-raɗin yarjejeniyar tsagaita wuta da gwamnatin shugaba Trump na Amurka. Tumadalla, hare-haren bama-bamai da aka kai makon jiya a Maiduguri, babban birnin jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya, sun kasance mafiya muni cikin shekaru da dama a birnin. 'Yan sanda dai sun ce an kai hare-haren ne a wurare uku a kusan lokaci guda, lamarin da ya janyo mutuwar akalla mutum 28 da kuma jikkatar fiye da 100. A kan haka ne Madina Ɗahir Mai Shanu, wadda ta ziyarci birnin na Maiduguri bayan kai hare-haren, ta duba mana irin halin da aka shiga a garin bayan kai harin, ga kuma rahotonta na musamman.
Kwanaki bayan wannan ƙazamin harin da aka kai Maiduguri, mutane sun fara dawowa hayyacinsu bayan halin ɗimaucewa da suka shiga bayan kai hare-haren. An dai kai hare-haren ne a wasu wurare masu cincirindon jama'a a birnin, kuma suna cikin mafi muni a cikin 'yan shekarun nan. Unguwannin Post Office da kasuwar Monday Market da kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri su ne wuraren da aka kai hare-haren a cikin 'yan mintoci kaɗan da juna. Bamma-baman sun tashi ne jim kaɗan bayan da jama'a suka yi buɗe baki da azumin watan Ramadana. Babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, amma rundunar sojin Najeriya ta ce mayaƙan Boko Haram ne suka kai harin. A asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu, Ramatu, wadda ta rasa 'yarta 'yar shekara 12 a lokacin hare-haren, ta bayyana abin da ya faru.
A bakin wajen security muna shiga, shi kenan bom ya tashi. Na faɗi, yarinya ta ma ta faɗi. Ta faɗi shi kenan bare. Kanta wannan a nan na ya fashe da gefen nan da wannan biyu.
Yarki da ta rasa ranta shekaranta nawa?
12, marainiya ma.
Za ki iya gaya mana yaya ta rasa ranta, a gaban idonki abin ya faru ko ya abin ya faru?
A'a, babu ya faru. Sai na kalle ta kanta babu. Sai na zuba mata, na ɗaga hannu na yi shahada, sai na rufe idonta. Shi kenan an zo an ɗauke ni an kawo ni a nan.
A lokacin da kika gane cewa ta rasu, yaya kika ji?
A'a, ban ji komai ba, hankali na taram. A rashin lafiya da amma zuciya na da amma sai da nan ne. Na faɗa alhamdulillah, Allah ya sabbare ni haka na.
Wannan gashin na ganki da bandeji. So da me da me ya same ki a lokacin harin?
Eh, bom ne. Ya cire nama na gefen nan ma guda uku, na wannan ma guda biyu. Eh, naman gaba ɗaya ya cire kamar hannu zai shiga ka.
Wato naman cinyanki kenan babu.
Ta gefen nan ma ɗaya.
A wurin wuyanki?
A'a, ba wuya ba, a muhammatan nan. Eh.
To kin taɓa fuskantar irin wannan abun tun da Maiduguri ana yawan samun irin waɗannan hare-haren?
Babu, ni ma ba na fita ma. Ni na da marayu amma ba na fita. Sai na fita ma zan aiki da ƙarfi na ne. Shi ma marainiya lokacin babanta ya rasu watan ta 5 ne.
Shi ma wannan mai gadin asibitin mai suna Ali ya ce ya yi sa'insa da ɗaya daga cikin maharan don hana shi shiga asibiti dab da tashin bom ɗinsa.
Ina daga cikin security da suke gadi a bakin gate. Sun shigo ne da mashin keke napep su uku a ciki har direban. Sai suka shigo da abubuwa a ciki, ban yarda da abubuwan ba. Sai na ce musu su koma baya. Sai suka koma, sai suka kara dawowa one way. Sai na kara ce musu za su koma gaba ɗaya ne, ba za su shiga ba, na hana su shiga. Da na hana su shiga, sai suka sossoko a mashin ɗin. Da suka sauko sai suka wurga mun kula. Hannu na ya buge zai faɗi a wani wajen. Sai ni kuma na kwanta ƙasa. Sai na ji wani ƙara a wani wajen ya bazu. Tashi wanda nake kenan zan shiga cikin asibiti sai ya buloshin na hannuna. To dumo ina shigan kuma again sai na gan wani yana tafiya shi ma sai akwai a cikin shi a cikin kula. Shi kuma ya ƙara amsa sai ya buloshin na ƙafa na. Alhamdulillah, sai godiya da abun ya tsaya iyakacin haka. Tunda iya ni iya ciwo ne, akwai wanda sun rasa rayukansu. Sai dai mu musu fatan Allah jikansu, Allah gafarta musu.
Ka ce an jefa muku kula, wani irin kula? Kulan abinci?
Bam ɗin ne a cikin dai abun da na buge da hannu dai sai dai tashi zai faɗi a wani wajen sai ya bazu. Ya ƙara ni kuma na kwanta ƙasa. Da na kwanta ƙasa na tashi, to burbuɗin abun kenan sai ya buloshin na hannuna nan. Tumo kenan da na tashi kenan na ce to bari in shiga cikin asibiti. Gaskiya akwai sister na ɗaya wanda muke aiki da ita tana zanne. Sai ni kuma ana salati sai na tarar da ita ma tana ƙasa. Ita ma abin da nake faɗa dumo ita ma sai ta ci gaba da faɗa abin da nake faɗa sai na ɗaga ta ita ma. Ina shiga cikin sai wani ma ya shiga cikin ƙofa ƙaramin. Da ya shiga shi ma sai akwai a cikin shi ma sai ya amsa. Da ya amsa sai ya ji mun a ƙafa, ni kuma na yi dodging cikin ganye sai ya ji mun a ƙafa na. To wanda dai a waje dai abun ya shafe su masu dabino da irin su masu lemo dai gaskiya, da wani tsoho ma yana irin lodi mashin, shi ma abun ya same shi, shi ma ya rasa ransa.
Me ka gani a lokacin, kaman mutane sun mutu a gabanka?
Eh to da shike ni abun da ya faru ni ina ƙasa na kwanta ne. Da na kwanta a ƙasa abun da ya fashe sai garin ya zama yayi wani haske. Wani haske to bayan da za in ce ga yanda ido na ya ga mutane sun mutu. Kawai sai dai ni dai na gani na dai tabbatar akan cewa kowanne suna kusa da ni. Ko har wani almajiri ma da shike ina shigo na tashiwa zan shigo sai ya kama hannuna, shi ma wancan garanti ya rasu.
Hukumomin ƙasar sun yi Allah wadai da harin kuma sun ce suna ɗaukar duk matakan da suka kamata domin ganin hakan bata sake faruwa ba, kamar yadda gwamnan jihar Farfesa Babagana Zulum ya shaida min.
Amma wannan abun kamar yadda kika faɗa mun ji zafin shi, amma dai ni musulmi ne, alhamdulillah ala kulli halin, insha Allah wallahi tallahi Boko Haram ba zai sake yin tasiri a Borno ba.
To idan kana cewa a da kun samu labarin cewa za a kai wannan harin kun ɗauki matakan da ya kamata amma hankalinku ya rabu biyu ne. Waɗannan matakai kuka ɗauka don tabbatar da cewa ba a sake samun abin da ya faru ba kwanakin nan?
Shi ba za a security issues ba za ka fita ai na bayana miki shikenan, ai wanda suna nan din ai sun ji maganan kenan, amma mun tashi mun tsaya daka kan daka, insha Allah za mu tabbatar cewa da yardan Allah bi iznillah wannan abin ba zai faru ba. Kin san ni Professor Zulum ba tsoro nake ji ba, gaskiya nake faɗa. Kwanan nan da wayannan abubuwa ya faru, shugaban kasa ya saki dubbin miliyoyin kuɗi dollars don saboda a fara yaki a tafkin Chadi wanda ana ce kuɗin MNJTF, kuma ya ba kuɗi ma sojoji da Air Force da Navy musamman su tashi su yi kawo ƙarshen wannan yaƙin a ƙasar Borno da ƙasar North East a Nigeria.
A cikin kwanakin nan sai aka ga kaman an samu tsaro da zaman lafiya a jihar Borno. Kwatsam sai abubuwa suka fara canza. Shin me ya canza ne?
Dalilai da yawa ne. Kwanan nan an yi yaki a Timbuktu Triangle, an yi ana yaki a Sambisa. So duk lokacin da wayannan yaƙin nan sojoji da mutanenmu suna yaki a daji, su ma za su fita su tabbatar cewa su nuna mana cewa suna da ƙarfi. Wannan abu ba mu ji daɗin shi ba, amma wallahi ina gaya miki cewa ba dai sun zo sun yi defeating namu ba. Ana maganan nan ba ki ji abin da ya faru a Malam Fatori ba. Shekaran jiya fiye da sama da mutane 100 aka kashe Boko Haram, kuma bindigogin su ma wheelbarrow aka ɗauka. Ba a yi magana ba wanda suka kawo attack a Konduga nan mun kashe sun kai 40 50, da wanda aka an je an kai hari Marte. To ana magana yadda suke da a duba nasarar da muka yi a wajen gwamnati da muka yi a wajen ta yaran mu wanda muna ce Civilian JTF da sojoji da police da abin nan.
Amma 'yan Maiduguri suna ganin kamar shin yanzu za a iya cewa Boko Haram ta dawo da ayyukanta da ƙarfi da ƙarfi cikin Maiduguri ko cikin Borno?
Ba wanda zai fada. Kuma ba zai yiwu ba. Kuma dama kuma zan gaya miki, duk lokacin da mun fara zuwa election, kusan election, kusan zaɓuɓɓuka, muna da irin wayannan masifun da yake faruwa. Amma insha Allah yana son baki tabbaci da sunan Allah, wannan masifan ba zai je ko ina ba, za mu gama. Kuma na tabbatar ma mutanen Borno kowa ya bar hankalin shi, Boko Haram ba zai sake ɗaukan Borno ba.
To gwamna, ka ce kuna da labarin cewa duk lokacin da aka kusan zuwa lokacin siyasa ana samun waɗannan matsalolin, kuma duba da hare-haren da ake kawowa a kwanakin nan zuwa Maiduguri da jihar Borno. Shekara fiye da 15 ana fuskantar wannan matsalar a jihar Borno. Shin sun gagari gwamnati ne?
Ba ta danci a kasan waje ne wai. Amerika ma ana yi ai. Ba mu ce na gaya miki, ni ban ce miki mun gama da wayannan mutanen ba. Suna nan. Muna ƙoƙarin mu, kuma na riga na tabbatar miki cewa insha Allah ba su gagare gwamnati ba, muna kan yin shi. Da fatan ko ke in kina so ki adalci, ba wani mutum da ba zai yi mun adalci a Najeriya cewa ba na ƙoƙari ba. Mun tsaya kan daka. Insha Allah za mu kawo ƙarshen shi. Ba su gagare mu ba, muna kan yi.
Akwai masu alakanta wato waɗannan matsalolin tsaron da ake fuskanta a jihar Borno da talauci da rashin ayyukan yi ga matasan gari da kuma tura yara da ake yi zuwa bara. Wasu na ganin kamar gazawar ku gwamnati ne ke janyo waɗannan matsalolin. Me za ka ce?
Abin da muke yi don saboda mu tabbatar cewa mun rage talauci sai Allah ya sani. Shekara 10 da ya wuce ko 16 da ya wuce, ina ana noma? Mun buɗe gari, ba gunda ba noma a Borno. Yau duk wanda ya yi noma a Borno ba wanda zai ce bai samu abincin shekara ba. So don saboda haka muna sane da wannan abu. Shi talaucin nan a Najeriya ba Borno kadai ba ne. Ki duba indices na poverty. So wannan abun ba rana ɗaya ba ne za a saukar, gwamnati yana ƙoƙari. Kuma kin san cewa da masifan nan ya faru tattalin arziki Borno ya yi baya. Federal government tana taimakawa, mu muna taimakawa, ba amma abin da za a ce kwana ɗaya kwasam gaba ɗaya ana ragewa ba.
Wata mahaifiya da na zanta da ita a asibiti ta samu raunuka sakamakon waɗannan hare-haren, ta rasa 'yarta 'yar shekara 12. Ta gaya min cewa ita ranta ma bai ɓaci ba da ta rasa 'yarta, ba ta ji komai ba saboda kusan kullum cikin rasa 'ya'yanta take da 'yan uwanta da mutanen da ke kusa da ita. Shin ganin cewa 'yan Borno kamar sun cire rai, sun cire tsammani cewa za a kawo ƙarshen wannan matsalar, me za ka ce musu?
Shekara 10 sha wani abu da muka ɗauka bayan gidan shehu wannan ba mutum ko ɗaya. Baya da zaki ki zo Borno ki kwana 2 haka. Hanya ɗaya ne kawai a buɗe a Borno daga nan zuwa Kano, ba wani hanya da muke da shi. Kasuwanci ana yau ba ta da bomba Maiduguri shekara nawa ne in ba guda ɗayan da ya tashi ba. So duk wani mutum mutane za su yi magana yadda suke so, amma duk la taqnatu min rahmatillah. Mu ba mu cire tsammani a rahaman Allah ba, kuma mun yi nasara. Dama shi yana ma al'usur yusra ne. Duk masifa Allah ya kawo, Allah zai ɗaga shi, kuma mun sa mun samu sauƙi. Za ki ji magana bakin mutum ɗaya, amma ki je ki zagaya Borno gaba ɗaya ki interview mutane 100 ki ce Borno an samu sauƙi ko ba a samu ba. Amma shi wanda kin tambaya abu ya same shi, kuma muna jajanta mata, ba mu ce wani abu ba, amma mu ba mu cire tsammani ba. Kai mu ma mun sha kansu ma, don saboda magana da ana magana a je a duba cikin Maiduguri da na da da na yanzu. Da kin saki je Gamboru Ngala, kin saki je Bama, akwai mutane a Gwoza, akwai mutane a Kukawa, akwai local government da ba mutane ne, ba local government da ba mutane. So alhamdulillah.
Birnin Maiduguri dai ya taɓa zama cibiyar tayar da ƙayar bayan Boko Haram wanda ya faro tun a shekarar 2009. A shekarun baya-bayan nan an samu kwanciyar hankali, amma wannan harin ya haifar da fargabar sake dawowar rikicin. Domin ƙungiyar Boko Haram da kuma ɓangaren da ke hamayya da ita na ISWAP sun ƙara ƙaimi a 'yan watannin nan. Ga mutane da yawa a nan dai wannan harin ya tuna musu da halin tsoro da rashin tabbas da suka shiga a shekarun baya, lokacin da tashin hankalin ya kai ƙololuwarsa, abin da ya yi sanadin rasa dubban dubatar rayuka kuma ya tilasta wa mutane fiye da miliyan 2 barin gidajensu. Madina Ɗahiru Mai Shanu, sashen Hausa na BBC daga Maiduguri a Najeriya.
Tuma sauro, sai ku leƙa shafinmu na intanet wato bbchausa.com inda za ku sami manyan labaranmu da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa ko rufe mashigin Hormuz ne ya sa farashin mai ya tashi a Najeriya. Akwai kuma wani labarin mai taken tsare-tsaren da muka gabatar wa jam'iyyun siyasa in ji INEC. To shirin kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi. A gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗa a shirin na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.